Gada abban wa umman wa jadda, tun da kakanni da iyaye da uwa da uba, wanda ko zai ce kar mi karatun nan, in Allah da abin da yake sai Allah ya raba shi da shi. Albarka Qur'ani, in matsaya shi ne kai mun dinga zabga mata bayyada kenan. Allah sa talauce kuɗin ne ka.
Amin.
Allah sa rashin lafiya ya ƙara kuɗin ne ka.
Amin.
Allah sa talauce ya hura maka golo. Kiɗa suka gada, billahi lazi, kiɗa shi suka gada, shi kuma suke yi har yanzu. Gidansu daman kiɗa, har yanzu kuma kiɗan ake. Mu ko gidanmu ba a kiɗa, gidanmu karatu maka gada, abban wa umman wa jadda, tun da kakanni da iyaye da uwa da uba, wanda ko zai ce kar mi karatun nan, in Allah da abin da yake sai Allah ya raba shi da shi. Albarka Qur'ani, in matsaya shi ne kai mun dinga zabga mata bayyada kenan. Allah sa talauce kuɗin ne ka.
Amin.
Allah sa rashin lafiya ya ƙara kuɗin ne ka.
Amin.
Allah sa talauce ya hura maka golo. Amma alkawarin Allah gaskiya ne zai zo. Ko kuwa? Ehe, mun ga aljanna ne? Amma Allah ya ce idan mun bi shi zai ba mu ita.
Innahu kana wa'duhu ma'tiya.
Alkawarin Allah mai zuwa ne. Abin duk da kaji Allah ya faɗa, Allah zai ba ku abin. Saboda haka ku da kuke bin Allah, kuka ji tsoron Ubangiji, Allah zai ba ku aljannata adanin, aljanna zama, amma bil gaibi. Ai kaga ba mu ganta ba, amma alkawarin nan da ne muku atiya, Allah ce mai zuwa ne. Allah zarke mana da shi.
Amin.
Na'am.
La yasma'una biha lagawa illa salama.
Aljanna kenan, wato idan kuka shige ta ba za ka ji a sheshen zance ba. Kaga ya zance a zauna a ta surutu, a ɗan santsi ne, dan tabo ne,
Ya shehin zama.
Sai daji kai ta jin maganganu, wani maganan ma ranka ya ɓaci, wani magana ka ji wanda bai kamata ma ya faɗa ba. In an shiga aljanna duk an daina wannan. La sama'una fiha lagawan. Allah ce ba za ku ƙara jin yasheshen zance ba.
Walahum rizquhum fiha bukratan wa ashiya.
Ga arzikin ku nan ku yan aljanna, safiya da yamma inji Allah, ba zai yanke ba. Duk abin da kake so gashi na a gidan aljanna. In yayin itace ne ga sanan, in ka ciri ɗaya sai biyu ya kullo. In kaji ne ga kajin nan, kowace kaza guda ɗaya gidan aljanna kamar raƙumi take a tukumami.
Subhanallah.
Sai ka ji ta duro kawai, ta zo ta ce da kai ɗan aljanna, na kiwo a gonar aljanna, na sha ruwan firji, shine ruwan sarsabilu. Abinda za ta gaya ma kenan kawai, sai ta yi haka. Wato an gama ma yankan, an gama yankan, an gama figewar nan, rabinta soyayye, nan dafaffe, nan gasashe.
Subhanallah.
Eh, ka cinye kazar, bayan ka riga ka cinye ta kuma ta koma kaza.
Allahu akbar.
A nuna maka ba zai ƙare ba, ka zo gidan da ba zai ƙare ba. Allahu akbar. Allah ba mu wannan gida.
Amin.
To.
Tilka aljannatu allati nurisu min ibadina man kana taqiya.
Wannan aljanna da na baku labari, nurisu, Allah ce zan ba da ita ga bayina, amma man kana taqiya, wanda ke jin tsoron mu. Ba wai kowa ne zai shiga ba, a sai mai tsoron Allah. Ba duk malamai ne za su shiga ba. Yau malami ina zina yana haɗa faɗa, ina ga malami. Malami a ce yayi addu'a Allah ba mu nasara akan barna. A'a, baka da tsoron Allah, shege kafiri. Man kana taqiya, sai wanda ya kasance mai tsoron Allah shi zai shiga aljanna. Allahumma ja'alna minhum. Ba kowa da kowa ne zai shiga ba. Tilka aljanna, wannan aljanna muka baku labari, nurisu, kaji ko? Zan ba da ita ga bayinmu, amma man kana taqiya, wanda ya kasance mai jin tsoron Allah. Allahumma ja'alna minhum.
Wa ma natanazzalu illa bi amri rabbik.
Kwanaki ne aka yi mala'ika Jibrilu, ya ne? Mala'ika Jibrilu bai zo gurin manzon Allah ba, sallallahu alaihi wasallama, sai nan kuma zai zo, sai ce Jibrilu kwana biyu ba mu ganka ba. Sai ai ba ma saukowa sai da izinin Ubangijinka. Allahu akbar. In ka ga mala'iku sun sauko, Allah ne ke sauko. Ba haka kawai muke zuwa ba, sai da izinin Ubangijinka.
Lahu ma baina aydina wa ma khalfana wa ma baina zalik.
Allah shi yasa abin da ke gabanmu, Allah shi yasa abin da ke bamu daga sha'anin duniya da sha'anin lahira, da abin da ke tsakanin wannan, da abin da za a yi gobe, da abin da za a yi anjima, duk wannan Allah shi ne isa ne.
Ba wanda ya sai sani. Shine tura suka ce ai sansa.
To.
Mu ma mu gane. Kuma waɗansu suka ce mu dinga ƙayyadewa da jama'ar da ta mutu, musan mutum nawa ne ya mutu a Kano.
Wai.
Eh, in an haihu a san wanda mutum wanda to wanda zai rubuta kuma ya mutu ba. Har ya kuke Allah ce ba za ku iya ba. Allah shi ya san abin da ke gaban mu da abin da ke bayan mu da abin da ke tsaye. Yanzu Allah ya san ko mutum nawa aka haifa a duniya.
Ba shakka.
Allah ya san waɗanda suka mutu milladin Adam ila hauna miliyan kaza ne. Banda Allah ba wanda ya sani, ko ba za ku iya ba. Sai dai ku kusanci Allah. Ku ce za ku gwada yadda Allah yake yi, ku ta rubuce rubuce gidan wane da gurgu uku da makafi biyu da rubuta. Amma Allah ce ba za ku iya ba. Allahu akbar.
Wa ma kana rabbuka nasiya.
Ubangijinka bai manta da kai ba. Eh, Jibril ne ke ga manzo Allah. Amma kana rabbuka nasiya. Ubangijinka bai manta da kai ba. Ko ga ya fasara ka ce ubangijinka bai barka ba.
Rabbu samawati wal ardi wa ma bainahuma fa'budu wastabir li
ibadati. Shi ne sarkin nan da ya halicci sama ta bakwai da ƙasa ta bakwai. Kai bawa fa abudu. Bauta masa. Sarkin nan da ya sama ta bakwai da ƙasa ta bakwai. Bauta masa kuma wastabir, kuma kai haƙuri ga bautar. Dan ko ani ba za a baka ba. Da safe ka dungura, da la'asar ka dungura, da kullum kai ta sallah ba kwabo. Sai ka je biya.
Gaskiya.
Sai dai in kana so a biya ka, to dinga wa wani sallah yana biyan ka, kana ɗauka albashi, to dama baka da sallah. In azumin nan ne, ka gana Allah ne, to wani ya dinga yi ina biyan ka. Shikenan, Qur'anin nan nawaye, a kirawo ku ku zo ku yi kowane izu sule 5, a yi muku shayi. Ba ku da komai a gun Allah hafizai. Ranar alkiyama sai kun shari'a da Alqur'ani.
Yanzu ma saukan da aka ba mu a azumin nan ba.
Ina ko lada wallahi, Allah ma ina jiran kai daddake ka. Kila Qur'anin gidan azzalimi kai. Azzalimi ne kaje kai makaratun Qur'anin. Ko mai kuɗi ne mashiyin haram, mashiyin riba. Ya ga riba za ta kubuce muku, ku je ku kai masa sauka. Sai kuma ku sauka aljanna. Duka za a yi muku wallahi.
Ayatul
Malam Idi.
Kumaini.
Ina, ai sai haƙuri kawai sana'a Malam Idi.
Sauran bakwai.
Saukar.
Eh, 40 ce dama.
Oh, magani za ku yi ku yi ma. Eh, za ku je ku ƙara samar. Naira. Hawa, naira wasa ce wala. Yanzu malaman da kake ba naira ce ta halaka su. Yanzu malami na Allah shi ayi addu'a. Allah ba mu nasara kanta aji. Wanda malamin banza zai haka.
Babu.
Billahi lazi NPN ce ta hada abin nan. Za a buɗe. Ka san gidan NPN ne.
Eh, ba shakka.
Eh, farkon yin ta ɗin nan. Aka ce to ai kala rawi sai ya zo ya buɗe taro da addu'a. Eh, aka zo aka gaya mun. Na ce ku je ku gaya musu ko su buɗe ko kar su buɗe su bata. To ɗan siyasa ne ni?
Gaskiya.
Ni ba ɗan siyasa ba ne.
Ba shakka.
In NPN ta haɗa taro ta ce zan buɗe da addu'a ba zan buɗe ba.
Ba shakka.
In PRP ta haɗa jama'a ta ce zan buɗe da addu'a ba zan buɗe ba. Ko a buɗe ko kar a buɗe a janware ba ruwa. To ina dalili? Ni ba ɗan siyasa ba ne. Na zan buɗe da addu'a. To ran da na wani ce a buɗe yaya? In ce yaya? Eh? Ai ba daɗi. Jalla. Eh, Allah ya ce ba ruwan mu. Eh, ba ruwan malami da siyasa. Ba ruwan sarki da siyasa. In ko ka shiga kace kai ɗan siyasa ne, suna makalkala ma kana addu'a, to guguwar ta tafi da kai. Kaga dai da tsawon ta jefa shi a kududdufi. Billahi lazi. Tukuna ma tukuna. Eh, ai ya sa ma a kududdufin ta jefa shi. Siyasa. Ai za tun farko aka ce gwamnan nan ya sunansa ne?
Wanne?
Shaya goma.
Shaya Shekare?
Shaya. Shaya Shekare. Ya tara mu ya ce to ku malamai ba ruwanku. Ba ruwanku da siyasa. Eh, kantoma. Yace ku iyaye ne. Kaga shi ke tun daga nan ni ba ruwana.
Ƙwarai.
An ce zan buɗe ba zan buɗe ba.
Ba shakka.
Ko a buɗe ko kar a buɗe ba ruwana. Ko a ce kuma in hau magana ce kaza. A'a. Ko a ganin gun taron ba ruwana da wannan.
Gaskiya.
Ka taɓa ganin taron a taron NPN?
Ina.
A yawan me? A taron PRP ka taɓa gani?
Ina.
Eh, ku gama taron ku, wani taso na ganka, ko ne ba shi haƙƙinsa. Na PRP ne mara haka. An taso. Mun haka ba kenan. Idza qala an-nasa kaza fa qul kaza la'alla ilmun tandara. In gaji mutane suna kaza kaza kai ma shiga.
Ka dinga kai ma kaza kaza din, wataƙila wani karatu ne da dadde wanda ba sani ba. To ka gani in mun gamu da yaga a algabata da ya sanin ku. In NPN da kuma aka taso a gabata ne ma haka, sannun ku. Wa yi ga ma kowa da haƙƙinsa.
Ba shakka.
Wannan sai ba ta shigo ba ta haka.
Adalci.
Adalci. Na sai Borno. Ta Zubairu ke kuma.
Waziri.
Waziri. Ai malami sai da lura, jala ranka a hankali.
Ba shakka.
In ko ka ja da ƙarfi sai ya tsinke.
Ba shakka.
Je ba ka kuɗi dibi.
Kwarai.
To. Kai bayi na Allah, hal da sama lahu samiya, kun ji wani wanda aka ambace shi aka ce rabu samawati?
Na.
Sarkin da ya sama ta bakwai, kun taba jin an ambaci wani haka?
A'a.
Sai Allah kawai. To ka bauta masa kawai.
ويقول الإنسان أإذا ما مت لسوف أخرج حيا.
Mutum wai yakan ce yanzu idan na mutu na dirdige kashi na duk ya riɓe, yanzu kuma zan fito rayayye. Wato wai ina kokwanton ya za a yi haka.
أولا يذكر الإنسان أنا خلقناه من قبل ولم يك شيئا.
To kai mutum ba ka tunani ne daga wannan magana, ba ni ne na halice ka ba, da ba komai ba ne kai. To kuma mai da kai din kuma shine zai mun wuya.
وربك لنحشرنهم والشياطين ثم لنحضرنهم حول جهنم جثيا.
Wallahi, wallahi ya Muhammadu, sai zan tashe su, na rantsa ni Ubangijinka, da shaidanu da mutane, sannan zo kuma durƙusar da su akan siraɗi daura da jahannama.
ثم لننزعن من كل شيعة أيهم أشد على الرحمن عتيا.
Utiya. Sannan idan an yi taron sai in zaɓo mafi taurin kai, ga taron makaɗa, ga taron masu goge. To ka san akwai makaɗi mai tsanantawa, da rana ma yi yake, da daddare yi yake, shi ba rabuwa da kiɗa. Da daddare yi, da rana yi, yayi a masallaci kiɗan, yayi a kududdufi, yayi a lungu, yayi a ƙauye, yayi a birni. To sai Allah ya sami irin waɗannan an taron. Ka san taro ne fa daban-daban.
Ba shakka.
Kamar yadda ce can ana taron kiɗa, nan ana taron karatu.
Subhanallah.
Ko akwai yanzu wani makaɗin bai sai da azumi. Akwai wani yanzu makaɗin ba kullum yake ba.
Ƙwarai.
To akwai utuya mafi tsananin taurin kai. Shi kullum kiɗan yake, dan tsananin kiɗan ma yayi a kududdufi, yayi a ƙauye, Har a masallaci yake yi.
Allah ya kiyaye ka.
Sai Allah ce ta kamo wannan. Sai a zo da shi gaban Allah, sai a sa ma kambi na wuta. Girif! Sai Allah ce ta koma wajen mutanenka wanda ka koyawa kiɗa.
Da kambun.
Da kambun. Ka gaya musu kowane ɗaya daga cikinsu haka zan ma. Da ya zo zaka ji mutanen suna cewa kar ka shigo cikin mu. Koma ya a ina. Ya Allah ya ce kowa daga cikin mu sai ya mar haka. To haka Allah yake, utiya kenan. Ba haka ake wuce fasarar ba. Ko me ake yi, ko zina ne, ko mai ɓanna, sai an samu wanda fi taurin kan. Mafi tsananin taurin kan, to shi Allah zai so kamawa tukuna. Kai, ha.
ثم لنحن أعلم بالذين هم أولى بها صليا.
Mu, in ji Allah ba, ina magana jam'i ne, mu ne muka san mafifitan wanda za su shiga wuta. Kai ka san wanda zai shiga wuta? Allah shi ne isan aula mafifitan wanda za su shiga din. Allah duk ya san su. Kada ga mutum da sharbi ka ce dan aljanna ne. Kada ga shi kullum yana sallah yana limanci. Ka san irin abin da ke ba ga sanan suna limanci man sun gama limancin zo su danna maza.
Ba shakka.
A kududdufi ga sunan mutsiyata mana kallo.
Ba shakka.
Dan iyayen mutum ya taba mu ya ji ba mu ne yan kanan ba. To kaga maka sadaqa Allahu al-azim wa balaga rasuluhul karim. Allah ya gaskiya da ce mu ne muka san aule mafifitan wanda za su shiga wutar. Kaga yanzu kaga mutum da tarbi dare da rana sai ka ce wannan ya zai shiga wuta.
Ba shakka.
Kwakwa a ba nan take ba ai. A ba malami ne. Wani ba zai gan shi ma yana taya wace wacan sa ba ma zuwa masallacin. A wala aljanna ne. Ya fi mai zuwa masallacin kirki. Da masallaci kana zuwa kana gini kana rusa ba aikin banza ba.
Kwarai.
Azumin mai suke waɗannan manyan malaman. Billahi da ziwa sai. Lokacin da aka yi taro a SSS, ka tambayi na'ibi wali. Mu nan za ka zo ka ji magana ko faɗin sunan mutum ko mu zaga ko ba abin da za a yi. An yi mu ɗauke ribi. Ka tambayi na'ibi wali. Aka yi taro a SS ran Alhamis. Ai an cika dankan. Aka kirawo wannan Wannan kututtuɓin banza aka zo aka ajiye shi. Ana magana, ana magana, ana magana da azumi fa ran Alhamis sai ɗauko goro. Na'ibi wali ka je ka tambayar, ai akwai ɗan Kano ya san na'ibi wali ko ba alƙali ba?
Alƙali ga da mana.
Ka je ka tambayar. Taro ya taro ya ɗau goro ya tauna. Girin girin suke haka. Haka yake dama. Kuma ran sallah azumi yake. Kowa ina ci, shi baya ci, da shi da almajiransa. Yau waɗannan mutane malam kala rawi da Allah ya jigina kaga sai rasa yadda za su yi da ni. Hawa malam. Haka suke ta yi kuma ɓarnar babbar kuma la ilaha illallah. Wannan sai dai a barta sai an je lahira.
La ilaha illallah.
Hawa malam kaga da azumi mutum ya tauna goro wai yana nuna baya yi. A SS aka tare ran Alhamis. An yi za na ba da shaidar ka je ka tambaya ka ji. Ka je ga jigun ƙala rayu kuma ga kaset.
Allah
Ayatul lahi. Kaga wannan aka ce su ne manya kuma ina ga lamari mutum ya tauna goro ran Alhamis. Wanda to da shi za ka koyi kai ma ka ci din bayan ku an faɗa a rediyo an ce an ga wata. In an ce an ga wata to duk wanda iciran nan azumi ya kama shi da kafara. In dai an ce an ga wata, domin Allah ce man shahida Minkum shahara, wanda ya ga wata a duniya daga cikin ku to ya azumce shi.
minkum shahara.
Kai ka ce kai baka gani ba ai. Kai ta wani lissafin ka. Ya za a ce 22 wata kuma ya fito da daddare. To ina ruwanka? Fitowarsa da daddare ina hana shi nusan ne? Ko akwai nasin da ya faɗa ka da an gan shi da daddare bai faɗi ba ina hana shi nusan ne? Dan Allah malam ku dinga ilimi don Allah kuna tambayar masu ilimi ahlus sunnati. In kuna bin irin waɗannan malaman sai ku je lahira ba azumi.
Ba shakka.
Eh, ranar kiyama ko shiga kabari kai ba wani kiru tambaya ka zai. Wane ne jagoranka? Ka ce Alqur'ani. Ko in Allah ya baka yusabbitu Allahu allazina amanu
bil qawli sabiti.
Wannan hadarin yake. Iblis kuma ya biyo ka haka in mala'ika wato walakiri ya zo maka asawada na azarqani sai sun firgita ka tukuna da sun ɗau sun matsawa inda za ka gigice tsawa su wane aradu ka gigice tukun iblis kuma higo ma rabbuka wa bai zai ce ne ni ne.
La ilaha illallah.
To idan Allah bai tabbatar ma da wannan kalmar ba sai ka ce gashi shi kenan zai ta dukanka. To nan ake abin nan. To wane ne shugabanka? In Allah ma mu haka kace Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. In gwada ma shi ka bar annabi da wani shugabanka na addini sai ka ce Mudi Salga. Shi kenan ka bi.
Subhanallah.
To shi za a ce wannan ga wannan shugaba ne, wannan shugaba siyasa siyasa ce. Baba, shugaban siyasa wane, shugaban siyasa wane, shugaban kasa, wannan duk lamari ne na duniya. Amma shugaban addini annabi. Amma nan da ka itiqadin ga wani shugaban bayan annabi wallahi za ta ba lahira. Kai ran kabarin ka za ka ji an yi ma tambaya. Wannan siyasa ga ta nan shugaba wane, shugaban siyasa wane, shugaban wane, ga shi nan kwakwa. Shugaban BRB ana faɗa?
Ana faɗa.
Kwakwa. Ana cewa wane ne?
Ba shakka.
Malami ne Kano. Ko? Ana cewa shugaba wani kuma ya ce Amadu. Ko Amadu. Amudu. Sun make Umudu.
Imadu.
Imadu. To, oho ne ko wani iri ne daga shi nan dai. To, ko wani kaga wannan lamari ne na duniya. Amma lamarin addini shugabanmu Sayyidina Rasulullahi. Wa ma qiblatuka? Me qiblarka? Ka'aba.
Ba shakka.
To duk idan ka faɗi wannan, ka faɗi Allah, ka faɗi Annabi, ka faɗi Qur'ani, sai ce kwanta. Ba malamai suka ce gurgurdan abin da za ta tambaye ka kenan. Sai ce to kwanta kai baccinka, kwanciya mai daɗi, irin kwanciyar da ba irin kwanciyar ango, ba kowa zai iya tashin sa ba idan ango ina bacci illa amarya. To yi kwanciyar ka. Eh, kana nan a kwance cikin jin daɗi da ni'ima. Allah ya taimake ka baka sake Allah ba a duniya, baka sake shugaba ba. Annabin nan dai shine sayyidina. Kullun cewa kake wa sayyidina Muhammadin, to kuma sai ka baza kuma kace wa sayyidina Mudi, wa sayyidina wancanan ka, to kuma ina kai wannan lamari malaman cikin hadari. Ha malam Garba, ai sai ran mutuwa wallahi nan lalata take. Duk abin nan da kaji Allah yake faɗa muke faɗa, wallahi haka magana take. Sai rai da mutum ya shiga kabari na zai ga tashin hankali. Kuma wannan mutane da suke maka wani abu da an tarin tashi za su.
Annabi ya ce har ma kana jin motsin takalmin su lokacin yayin da suka juya su san wani kiri ya zo.
Subhanallah.
Kuma lalle ne wani kirin sai ya zo. Munkaran wani kiri aswadani azraqani wa sautahuma karradil qasifi. Murya su kamar aradi mai karyawa ya ne kai ka kasa tsare da abin daidai.
Allah ya kiyaye.
Kai.
Kai an so ne.
Malam aiki bana gaban mu wallahi sai mu tsaya ga Qur'ani da sunna da istighfari. Fastaghfiru rabbakum innahu kana ghafara. Amma muddin rudin nan na duniya hayaniya, ka ji mutum ya shekara kan lamarin karatu ba a magana da juna, ka ga mutum an shekara kan lamarin siyasa ba a magana da juna, masu Qur'ani ba za magana da juna. To shi kenan da na taba abin nan mala, ko kun yi sallah ko kun yi azumi ko kun je haji babu. Ina musulmi da musulmi da ba a magana da juna aka wuce kwana uku, Allah baya karɓar salsu sarhan wala adala. In sun sallah farilla ba a karɓa ba, in sun yi umra ba a karɓa ba, in an yi haji ba a karɓa ba. Wa in mata in suka mutu ba su shirya ba, lam tashtama. Annabi ce ba ku haɗa aljanna ba, sai a wutar jahannama. Ala shitu kaji wani abun kuma nan ba ma kar kuma a tona tsakanin ana cin aure ba tona cikinsa, sharrin kuma ya buga malamai ma.
a
Wannan kowa ya sharri yake nema wa dan uwansa. Bare ma da san Qur'ani, wannan ya kashe wani, wani ya jefa wani, wani ya masa ya bar garin, wani ya raba aure. Ina ruwan Allah Qur'ani da ka haddace shi sai ya zazzage shi barka gunguman ka Allah ce ku kashe wuta. Gwangwanin alala kawai ka kai wani bayan ka ce man qatala mu'minan muta'ammidan, sannan ka hau ka jaya sun ka yanka zakara rara ka ce ka kashe wani dan gana ma da shi alqur'ani. Allah ba zai bakka ba. Ku je duk gulmar da za ku har hada ku har hada, in kun kashe wani dai Allah yana kallon ku. Aikin kuma kenan ba shi mai kubuta, kowa ka bullo sai ka ji shi a hannu. Ha malai idi wannan za a je a ta shiryawa. A to an saka da shi yau karatun zafi ne, kaga sai yanzu na kama. Allah wallahi sai yanzu na kama. A to duk biyar mutum dai ko makin annabi sai na kare kumallo a garin nan, Allah yadda. Allah ya ji Allah. Ya saka da alheri. Kaga sai yanzu nake kamawa. Karatun da yau ya bugi kowa. Wannan karatu malam kan ka ci sadakar ina. Da jin garin saka ya shafi kowa. Yanzu da za ka samu uku wallahi tallahi da ke za ka samu kashi ɗaya wanda ba hannu din. A bari na karatun ina ƙaraji Alaji da baka shiga wannan tsarin ba.
Allah ya ga ta mana.
Eh? Allah ya ta mana ina ruwana ne. Idan nan da ka taba wanda ba ku magana.
A'a babu.
Babu?
Eh.
Allah ya taimake ka. Da suna malama.
Akwai da wannan ne masa bayani.
Ya to ka kubuta. Eh daman shi aka kai mar ko ba zai ma ba kai mar. Eh.
Akwai wanda zai daina magana da mutum.
To ai wannan jahilci ne kuma. Ya kai an ce jahilci. Ina akwai abubuwa guda uku wanda yake damun jahili. Haka sai dai. Ya wannan jahilci ne. Ai annabi ya bada bayanin wannan. Haka kawai sai ga baka zagar ba baka da karba. Kaga ya daidai ma magana. Eh wannan jahilci ne. To. Malai Allah mana gafara.
Ga inda nake jin tsoro can.
Ina Ai wannan karatu tsakanin karkai da Allah ne.
wajen karatun nan malam dasuwa.
In ka ji wannan karatu da muka bai ma ba, ka tambayi malamai, amma ba suna sir ba. Ahli sunnati malamai na Allah wanda ba ruwansu da duniya, Allah kawai suka fuskanta kamar mu yadda muke fasartawa. Ba ruwanmu da albashi, ba ruwanmu da tsoron wani, ba ruwanmu da cewa kai malami ne za ka yi mana wani shegantaka. Ƙarya kake. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh inna Allah balighu amra qad ja'ala Allah li kulli shay'in qadara. Irin wannan karatu mai san nerori mun alazan nan ya faɗa. Kaji malami an zo gurin sa da guru, ai mana addu'a, ai mana raka'a biyu. Za mu wasa. To kuma ina haga lamari.
Lamari ya damu.
Kuma da iri a tukuna lidama sai an je lahira. Ina kai da wani abin zaka je ku ƙara zaka ce wani kuma da tsada.
Yake da yawa mana fan bakwai.
Qur'ani.
Fan bakwai ko 40.
Allah ya da talauci. Fan bakwai.
Fan bakwai.
Ko su sauka. Allah Allah kiyama da talauci. Allah Allah ba mu kuɗi. Eh, kaji Qur'ani arha. Wai ba wannan fa mutumin kirki ne. Mai kuɗin mutumin kirki ne wanda kaji ya ce saukar Qur'ani ban bakwai. A ba uku ne. Ko ban shida. Kai ya ƙara shi fan bakwai. Kuma da yawa za a yi ma 40. Eh, kan buƙata ko ya karɓi kuɗin wani yana so ya manta. Don masa an gaya musu abin da za a yi. Eh, ko kuma kan waɗansu jama'a. Ba ga sunan muna kallon zama ta Qur'anin sai a sauke Qur'anin ma da sai suke karatun ko ga jini, kowane takarda guda ɗaya sai a tsoma ta a jini a ce Allah biya buƙata. Gashi buƙata bata biya ba har yanzu mutumin gashi ne da ransa ko razana baya yi ma da cin ba sai a je to Allah biya buƙata ko wani za a kashe gashi nan kuma yana sha'aninsa garau sai ya yake. Allah ba sai ya ga da ina ma Allah kai dai zuciyarka ko baka da asiri a saki zuciyarka ba ka nufi kawo wani mugunta wallahi duk wanda ya mata ko mata mu ga malamai malaman banza yan wuta uban da dan wuta duk ko alif ka sa a jini ka zama kafiri alif a kenan ka sa shi a jini wallahi ka kafirta. Amma gajiyoyi kowace takarda guda ɗaya in ka gama su da 10 ne ya tsoma ta a jini. Shin waɗansu kai ba kai gode wa Allah ba? Kai da mama wata kila ma ba jinin ba ne?
Kumaini.
Ba ka da shi babu ladan da mai kuɗin ne. Masalauci ne kai yanzu ma ina kamar ka wani ba zan wani karatu ba. Allah mutumin da aka sai tsohon babur ka kan shi billahi mutukar ka sai shi fan takwas. Allah wallahi dan wani babur da aka zo wallahi sai malai idi shi fan biyar. Ya Allah. Ya Allah. Ya dai aka yi taka taka ko ban takwas da goma ne da ya je yanka shi ya sai da shi fan 30. To na laifi za ka sai ɗan fulogin ka mai araha ka sai mun sile bakwai bakwai. To ina kai banda ma kuɗinka yanzu ni ina je wani karatu Allah babu shi a Kano. Wa a wala ka zo shi Allah rabi ka zo ka sauke mun Qur'ani ba ka bakwai kan bakwai uwa ka. A wala ne Allah sauke. To ni a gida na mana in ka ce alif lam mim lada 30 ne da kai. To bare kuma kowane izu ka duba harafan da suke cikin malin ido. To ai bai dame ka ba sai ka je gaban Allah. Ba kun yi akan abin da kuka yi niyya ba alhaji 41 an gama kuwa za a yanka ko?
Eh.
Aha. Ba sha nama. Ina su baka haƙarƙari. In kai ka yanka su baka wuya.
Ni nake so ba.
Me? San.
Raƙa rago.
To rago ne?
Ni zan so in yanka.
Ka yanka kanka. Sa mu je.
ثم لنحن أعلم بالذين هم أولى بها صليا.
Shi ne na gama makaratun Allah ce mu ne muka san mabibita shiga wuta.
وإن منكم إلا واردها.
Wallahi ba mu ce ta. Allahu akbar.
كان على ربك حتما مقضيا.
Wannan hatman wannan zance da Ubangiji faɗa wajib ne, Allah ya riga ya hukunta haka, duk wanda zai shiga aljanna sai ya fita wuta.
ثم ننجي الذين اتقوا ونذر الظالمين فيها جثيا.
Waɗanda suka ji tsoron mu mu tsayar da su, azzalumai mu durƙusar da su a ciki. Ya ko a nan duniya ka ga ruwa baka tsuguna ba, bare jahannama wanda da za a zo da misalin girman dabino sama ta bakwai ta ƙone. Aiki ni Allah suka dinga da dama.
حتى إذا رأوا ما يوعدون.
A ma na shi alaihi. Karatun Qur'ani ne ba sai muku yadda ya kamata, sai su izu 10 su tashi. Kaga Allah ya kawo guguwa ya jefa mai karatu a kududdufi, yanzu na gidan Murtala ne ake ji. Kaga shi dalla dalla yake.
Dalla dalla yake.
Ya mana idi waɗannan matattu da suke wannan ɓanna.
حتى إذا رأوا ما يوعدون.
Idan alkiyama ta tashi, idan suka ga abin da muka yi musu alkawari, ko dai azaba ta wuta, ko kuma ga tashin alkiyama ya zo.
إما العذاب وإما الساعة فسيعلمون.
Wallahi nan waɗannan batattun mabarnata da suke cewa sun bi mu kuɗi, sun bi mu jin daɗi, amma ga cikin ɓata, da sannu za su yi sani a wannan rana.
من هو شر مكانا وأضعف جندا.
Su wane ne mafi sharrin gurin zama? Su wane ne mafi launin runduna?
Rundunar su shaidanu ce dama ga suna a cikin wuta. Gun zaman na banza ne, na gidan duniya ne, to kuma yau ga mafi sharrin gun zama wuta jahannama. In kujera ce ma ta wuta ce, in dakali ne a ƙofar gidanka na wuta ne, in rubin gidan wa min farko shi ga madda in ta daɗa mar, in ta daɗa mar, da abin da ya taɓa saka ciki. Ga gidaje na ga yanci akwai ina da gida ko 300, wane 300? Gashi ina san aure. Gashi ya giya, ya yi shegantakarsa, ya je bariki, amma madda wannan a cikin ɓata yake, ni Allah suka dinga daɗa mar.
Hatta idza ra'aw ma yu'aduna.
Ah, mana shi alaihi. Karatun Qur'ani ne ba sai muku yadda ya kamata, sai su izu 10 su tashi. Kaga Allah ya kawo guguwa jefa mai karatu a kududdufi. Yanzu na gidan Murtala ne ake ji. Kaga shi dalla dalla yake.
Dalla dalla yake.
Ya mana idi waɗannan matattu da suke wannan ɓanna.
Hatta idza ra'aw ma yu'aduna.
Idan alkiyama ta tashi, idan suka ga abin da muka yi musu alkawari.